Da yake kawo su akwai fushin Allah. An fahimci abin da kyau? Kwanan nan mun ji labari, ko ɗazun da hanya muke jin labarin cewa akwai ɗalibai da aka sace a jami'ar Gusau ta Zamfara. To a wannan mataki muna ganin cewa kaga daga cikin matsalolin da ake fama da shi dama a cikin wannan yanayi tun a gwamnatin baya akwai irin wannan fitinar. Kaga akwai tashin hankali gaya a ce an waye gari wannan masifar tun daga shekara wajen 6 da suka wuce har zuwa yau bata wato ainihin ɗauke ba, ana ci gaba da ɗauki ba daɗi. To kaga wannan ba ƙaramin masifa ba ne. Wannan mutane da aka sace a jami'ar Gusau, muna addu'a Allah ya kubuto da su. Kuma raɗin ƙara a wannan mataki muna kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ma gwamnatin tarayya baki ɗaya ta abin da ya dace wajen kubuto da su. Haƙƙi ne a wuyansu, Allah zai tambaye su. Allah zai tambaye su wa'annan mutane da aka sace. In an kashe su ko an cutar da su, haƙƙin na wuyan shugabanni sai abin da ya dace. Mun san ana ƙoƙari, amma a ƙara, duk da sabuwar gwamnati ne, dole abu kai buƙatar a yi musu uzuri ga iyaka mun ludayinsu. Amma ko shakka babu ba shi zai hana a yi kira gare su su mai da hankali ba. Kar su yadda su maimaita kuskuren da gwamnatin baya ta yi, dan mutane suna kyautata musu zato. Yana daga cikin abin da muke fata, muna musu addu'an Allah ya ba su daman yin hakan. Allah ta'ala ya kubuto da su, kuma ya yi abin da ya dace wajen ganin an kawo ƙarshen wannan hare-hare da ake a wato ainihin jihohin arewa baki ɗaya. Dan duk wanda ya ciwon kai cikin talaka ko ya rasa ransa, ko shakka babu da gwamna da shugaban ƙasa, Allah sai ya tambaye ku. Kuma sai kun wa Allah jawabi ranar hisabi, ranar da babu ranar da wani zai iya kare ka sai kuma wato gaskiyanka da aikinka. Wannan yana daga cikin kiran da muke yi tun daga sama har zuwa ƙasa, har zuwa gwamnan da yake kai yanzu. Wannan mata da aka sace da wato ainihin maza da sauransu, haƙƙin na wuyanku, ku kubuto da su, Allah zai tambaye ku. Allah kuma ba zai bakku ba idan ba ku yi abin da ya dace ba. Wannan ita ce haƙƙin da Allah ya ɗora mana, mu gaya muku gaskiya kuma mu muku addu'a, kuma mun sauke, kuma Allah ya shaida. Idan kawa Allah laifi to yi sadaka, yana daga cikin abin da zai goge shi. Innal hasanatu yuzhibuna sayyi'at. Abu na uku, lalle sadaka yana kare mutum daga afkawa wuta. Idan mutum yana yawan sadaka, yana taimaka wa addini ko taimaka ma wani, to yana daga cikin abin da zai kare ka daga shiga wuta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim. Annabi ya ce ku ji tsoron shiga wuta, ku kare kanku daga wuta ko da da tsagun dabino ne. In dai har mutum zai ba da tsagun dabino sadaka kuma ta kare shi daga shiga wuta, ina ga wanda ya ɗauko dukiyarsa mai yawa ya ce a gyara masallaci, ko kuma ya ce a gyara wani abin da yake gani ya lalace cikin al'umma, ko kwalbatin unguwa, ko marayu, ko kuma gajiyayyu, ko masu harkar da'awa a taimake su don isar da saƙon Allah. Hanyoyin taimakon addini yana da yawa, ba sai ka jira an zo an roƙe ka ba. Kai ka ba kanka ƙiyamul laili, dan kai kaɗai za ka kwanta cikin kabarinka, wallahi kuma kai kaɗai Allah zai tambaya. Saboda haka kaga in kai kai wa kanka, in ma baka yi ba, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, da sannan Allah zai zo da wasu kuma su yi kuma ka kunyata. Daga cikin abin da dama muke ganin ya kamata mu ja hankalin mutane, duk da ni bako ne a wajen nan, to amma ba bako ba ne cikin addini. An fahimta? Akwai buƙatan masallaci, kamar yadda na ji kwamiti na mu gayawa cewa ya kamata a samar da sola, ko sola ne ko ya kamata a samar da sola. Ai ba sai an gaya maka ba, kai zaka shigo masallaci ka duba mai masallaci ke buƙata, ka ce to ya kamata a kaza ne ma ga nawa gudunmawa. Ba sai an zo an roƙe ka ba, domin kuwa baka san sadda mutuwa za ta same ka ba. A lokacin zaka ci yatsan Allah ya baka dama kuma damar ta wuce. Saboda haka ya kamata ya zamanto cewa an mai da hankali mai turu sisi a tara dukiya, tunda mun san akwai kasuwa kuma 'yan kasuwa ne, kuma dukiya na hannun 'yan kasuwa, to su ya kamata su yi wannan aikin. In kuna jira gwamnati su yi, ba za su yi ba, sai lokacin siyasa ya za su yi. Domin kuma ba za mu jira ba, mu ne ya kamata mu yi da kanmu, ko ba haka ba? Yana da kyau mu mai da hankali. Yasa yana daga cikin matsalar da muke yawan faɗa wa mutane, harkar addini in an ce a taimaka kowa sai ya naɗe hannunsa. Dare guda kuma an gama wajen wani ɗan siyasa sai a zage mu a ce to ga can sun je kwalayi. To ka bayar ne? Tunda baka bayar ba mu je wajen su mu karɓa ba. Ko kuma wani ɗan siyasa ya ba mu mun karɓa, ka ce dan me za mu karɓa? To kai ka ba mu? Baka ba mu mu yi addini ba. Wani ɗan siyasa ya zo ya ba mu, ka ce mun zama malaman gwamnati, ko ba haka ba ne? Yana daga cikin matsalar da ake samu shine a cewa mutane su yi aikin addini su ƙi, sai dare guda wani ɗan siyasa ya zo ya yi, shikenan sai mutane su hau zagin ka, to mala ya haɗa kai da azzalumai. Ba kai ne babban azzalumin, dan kai ka hana. Da ka bayar da ba za mu buƙaci nasu ba, amma tunda baka bayar ba, in sun bayar ba za mu ce kar su wato su juya da kayansu ba. Akwai fa masallacin na ji labari cewa speaker ake nema, aka kasa tara kuɗin speaker nan, sai wani mawaƙi zo sai masallacin speaker, mawaƙi. Sai mutane suka zo suna cewa ai tunda mawaƙi ne kar a karɓa. Aka ce to kun kawo ne? Ai ba ku bayar ba.
To mawaƙi ya zo ya yi, sai me? Eh, kenan ya fi ku tsoron Allah. Ku da kuke ƙaryan addinin ba ku yi ba. Wani mawaƙi ya zagayo ya zo ya yi, kun ce dan me? Nan Kano nake jin labari yake cewa akwai wata baiwa Allah da ya zama na cewa mijinta yana taimakawa mutane a unguwa, Allah sai ya masa rasuwa. Duk unguwan kowa ya kasa ɗaukar nauyin yaransa. Yarinyarsa ta kwanta rashin lafiya, ciwon wuya take, aka kasa, aka rasa wanda zai zo ya kai yarinyar na asibiti. Uwar ta yi kuka ta gode wa Allah, sai ga wani ɗan daudu ya zo ya ɗauki nauyin ta ya kai ta asibiti. Amma masu addinin da ba 'yan daudin ba sun kasa yi. So da dama za ka ga mutane wanda suke 'yan banza ne za su zo su yi aikin su yi amfani da abin da suka samu ta harkan banza na su taimaki addini. Daga baya zai zo cewa ba za mu karɓa ba. To kai da ba ɗan banzan, me yasa ba kai ba? Me yasa ba kai ba? Yanzu wani mawaƙi ya zo nan wajen, misali a ce ya zo ya sayi mana sola. To yanzu kai liman ka yi saka tashi ka ce waƙa haramun ne. In ka ce waƙa haramun ne, ta ina za a fara? Kuma da kuɗin waƙa ya sai muku lasfika ko ya sai muku sola? Eh, ko na ɗan siyasa ya je ya sato kuɗin gwamnati ya zo ya sai muku sola, ka yi saka wazi ka ce satan kuɗin gwamnati haramun ne? In ka ce ya sato, to kawo, ku dawo da abin da ya baku. Idan mutanen kirki ba su yi ba, sai ka ga wasu mutanen da ake musu zaton banza su sun zo sun yi. So da dama haka yake faruwa. So da haka mu mai da hankali wajen taimakon addini, kar mu bar ƙofar da Allah zai zarge mu. Da haka kariya ne daga shiga wuta. Muna kira zuwa ga mutanen masallacin nan, duk wani abin da kuka san masallaci na buƙata, ba sai an tambaye ka ba, ka ɗauka ka bayar, ka ce ga taka. Allah zai rene ta, kuma zaka ga albarka a kasuwancinka, zaka ga albarka a rayuwarka. Da haka sola da ake so a siya, domin kun san Najeriya yadda muke, kun ga halin da muke ciki, ana rayuwa ne cikin yanayi. Ku ɗauka ku bayar, kowa ya tawassuli, Allah ya kawo wa zaman Najeriya zaman lafiya. Domin tawassuli yana daga cikin sila na karɓar addu'a. Ku yi tawassuli da sadakarku. ₦50 ka bayar, suka ce Allah ga 50 na bayar, bala'in da muke fama da ita a Najeriya ta yunwa da talauci, Allah ka yaye mana ita. Na rantse da Allah mu ba da lokaci ya fi zage-zagen shugabanni da muke akan mambari da sauran gurare. Zaka ga Allah ne shine al-muqallibul qulub wal absar, zukatansu a hannun Allah yake. Da haka Allah yana so ya ga tamu aikin ne sai ya sarrafa su. Dare guda Allah zai iya sarrafa su ya dawo da zuciyarsu kanmu. Amma mu mu san matakin da za mu taka don mu samu Allah ya saurare mu. Ka ba da sadaka, kar ka bari sadaka ta wuce. Ba ladan ka dai ba, ka nemi bukatan ka cikin abin da ka ba da na sadaka. Ka gaya wa Allah bukatarka. Allah, na ba da ₦1,000. Ya Allah, ina tawassuli da wannan 1,000, buƙata ta rayuwa ta Allah ka biya min. Najeriya kuma Allah ka zaunar da ita lafiya, ka shirya da shugabanninta. A ba da lokaci duk masallatai ya ɗauka, ka ga abin da Allah zai yi. Ya fi zage-zage da cin mutunci da muke yi. An fahimci abin da kyau? To saboda haka yana daga cikin kiran da nake yi, ba ma ga masallacin na ba, ga duk masallatai. Kar ku jira sai an nemi fi sabilillah. Ka zo ka bayar da abin da Allah ya wato ainihin baka. Domin Allah yana da hakki cikin abin da ya baka, ta Allah ce. Abu na wato ainihin huɗu, kusa da na ƙarshe kenan, wanda yake sadaka yana cikin inuwar Allah ranar alkiyama. Kamar yadda annabi ya faɗa ce kowane mai sadaka yana cikin inuwar sadakarsa har sai Allah ya hukunci tsakanin mutane. Kuma kun san wannan rana rana ce mai girma. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. In kai sadaka baka cikin su. Allah zai baka kariya. Abu na biyar wanda ita ce ta ƙarshe kamar lokaci na hararan mu, wanda ita ce cewa sadaka yana warware damuwa ta cuta na jiki. Duk wanda damuwa ta cuta take damansa, ya yawaita sadaka, Allah zai yaye wannan cutar. Ko wani malami da Allah ya jarabce shi da cuta a jikinsa ta ƙuraje ya fito masa, ya ce na yi maganin duniyan nan Allah bai ban lafiya ba. Duk wanda ka sani na wato ainihin likitoci ba wanda bai nama ya bani magani ba, an bani ban warke ba. Ya ce har na sadaka cewa ba zan warke ba. Wata rana ina cikin karanta hadisan manzon Allah Ya ce kawai sai na yi karo da hadisin da Annabi ya ce, ko shakka babu, dawu mardakum bis sadaqa, ku yi wato ainihin maganin marasa lafiyan ku, ku yi musu magani ta hanyar sadaka. Ya ce kuma na karanta hadisin da Annabi ya ce lalle sadaka tana tunkuɗe bala'i, sai na ga ai ban da wata bala'in da ya wuce wannan cutar na a jikina. Ya ce dandanan kawai sai na fitar da dukiyar da nake da shi, madadin in sai magani sai na sa aka buɗe gidauniyar tallafi, aka dinga taimakawa mutane. Ya sa aka gina bohol wani guri. Ya ce din na yi, ya ce ba a yi sati ba sai cutar ta dawo ta warke ba tare da na sha magani ba. Ya ce sai fuska ta ta dawo ta haske fiye da yadda take da. Na dawo na warke ba tare da na sha wani magani ba. Wannan sadakar Allah ya karɓa. To ko shakka babu, wannan yana daga cikin abu na ƙarshe da muke jan hankali, sadaka mu yawaita yin ta, domin kuwa duk mutumin da ya sadaka da hannunsa kuma ya bare ji tsoron Allah, ana so ka bayar kuma ka sa a ranka, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudiyu ajra al-muhsinin. Lalle Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah kuma ya haƙuri, Allah baya tawalla ladan wa masu haƙuri. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya taimake mu baki ɗaya, ya amintar da mu, ya zauna da mu lafiya, ya kuma wato ainihin kawo mana zaman lafiya a Najeriya. Allah ka shirye da shugabanninmu, Allah ka ganar da su, Allah ka yi riko da hannayensu. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ka karkato da zukatansu zuwa ga talakawansu. Allah, duk wanda yake nufin Najeriya da bala'i da tashi hankali, Allah ka sa ta kare a kansa. Wanda yake nufin Najeriya da ci gaba da aminci, in nesa yake, Allah ka kawo shi kusa. Allah ka mana aminci a wannan ƙasa. Allah ka tausaya mana dan girmanka, dan zatinka, dan rahamarka, ya hayyu ya qayyum ya zal jalal wal ikram. Allah ka amintar da mu. Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Allahumma rahmataka narju. Allahumma rahmataka narju ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram. Allahumma aminna fi watanina Nigeria, وآمن إخواننا المسلمين في برنو وفي زنفرة وفي كاسينا وفي سوكوتو يا أرحم الراحمين يا فعال لما تريد. اللهم اصلح ولاة أمورنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الصالحين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.